A yi zanga-zanga. Ku shugabannin Najeriya, ku ne kuka sa ba hanyar da talaka yake ganin zai samu mafita sai a zanga-zanga. An muku wa'azi ba kwa ji, an muku nasiha ba kwa ji, an gaya muku kun ƙi yadda. Talakan nan ya rasa abin da zai ci. Shi sa kawai ke so shi ma ya fito kawai a haɗu.
Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, bai isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu tattauna a karo na 14 game da guguwar wutar zanga-zanga wacce ta gangamo a arewacin Najeriya kuma ta janyo cece-kuce tsakanin 'yan ƙasa, musamman malamai da mabiyansu da kuma 'yan siyasa da abokan adawarsu. A wannan karan muna tafa da jawabai na Sheikh Barista Ishaq Rijiyar Zaki, inda malam ɗin ya yi maganganu na kusan tonan asiri ga 'yan siyasar Najeriya cewa kusan mafi yawan su ɓarayi ne. Amma abin takaici, duk da irin sace-sacen da suke yi, za ga wannan yana jifan wannan da sata, wannan yana jifan wancan da sata, wanda hakan rena hankali 'yan ƙasa ne. Sakamakon fahimtar malam, ba kuma ya jefa ƙasa cikin tsadar rayuwa da wahalhalun da muke ciki ba sai sace-sacen 'yan siyasa. Hakan ce ta sa matasa suka fusata suke yunƙurin yin zanga-zanga. Ana amfani da malamai domin daƙile su, kuma ana amfani da wato hanyoyi da dabaru na siyasa domin hana matasa zanga-zanga, amma sun gaji, ba za su iya jure siyan shinkafa 'yar Hausa a kwano, wato kwano kan farashin ₦4,000 ba ko ƙasa da haka da kaɗan. Hakan ce ta sa matasa ba za su iya, wato ba za a iya dirtse su cikin sauƙi game da fasa yin zanga-zanga ba. Sai dai malam ya waye matasa, ya yi musu wani ta nasiha mai ratsa zuciya game da wannan zanga-zanga wacce matasa ke ƙoƙarin shiryawa a cikin faɗin ƙasar. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu saka muku cikakken jawabin Barista Ishaq Rijiyar Zaki, ku saurare shi, yana da matuƙar tsada, yana da matuƙar muhimmanci.
Tsanani ne. Shi sa za ga mutum ya samu shugabancin ƙasa ko ya samu matsayin gwamna ko ya samu wani matsayi daga matsayi, ya dinga abin da ya ga dama, ba wanda ya isa sai shi. Wannan istidraji ne, istidraji ne. Duk mulkin mutum bai isa ya kai Fir'auna ba, amma Fir'auna ya yi abin da ya ga dama, amma da ƙarshe Allah ya maganinsa. Shi sa za ga shugabannin Najeriya kullum ake jan hankalinsu, kullum ana jan hankalinsu, saboda babu wanda ya lalata Najeriya irin 'yan siyasa. Tun daga 1999 zuwa yau, na sha faɗar wannan maganar, kan wani ɗan siyasa ya zo ya ce ma wane ne ɓarawo, wai shi ba ɓarawo ba ne. In ya ce shi ba ɓarawo ba ne, ina ya samo gidansa? Motocin da yake hawa ina ya samo su? Kasuwancin da ya kafa ina ya same su? Gidajen da yake zaune a ina ya same su? A zo a yi lissafin adadin shekarun da ya yi a kujerar gwamnati, kuma a lissafa abin da zai iya samu a daidai wannan lokacin, a auna da abin da yake da shi. Amma 'yan siyasa saboda sun rena mu, wai ɓarawo sai ce da wani ɓarawo. 'Yan kaɗan ne za ka samu daga cikinsu ba ɓarayi ba, amma 70 to 80% ɗinsu ɓarayi ne. Kuma wannan sace-sacen da aka ringa yi shine ya durƙusar da wannan ƙasar. Ƙasar ta faɗa cikin hatsari, ta faɗa cikin damuwa. Wallahi yanzu wani abin idan da za ka samu wani ɗan kasuwa kawai na mai wanda ya kai matsayin ɗan kasuwan man fetur, ba mai harka da mota biyar, mota 10 ba, a'a, ɗan kasuwa na gaske, ku zauna ya gaya ma gaskiya da gaskiya, ya gaya ma hatsarin da ƙasar nan take ciki. Kuma ɗan abin da ƙasar take da shi babu kuɗin a tsaya a manajin su saboda 'yan ƙasa su samu walwala, sai kuma waɗansu su zo su ringa sace waɗannan dukiyoyin. A local government a sata, a state government a sata, a federal government a sata, duk wani parastatal idan an sa mutum shi ma ya sata. Banda Najeriya tana da ƙarfin arziki, duk wanda yake da kujera ɓarawo sai 'yan kaɗan. Ya za a yi arzikin nan ya zauna lafiya? Kuma illar sai waɗansu su ringa cewa wani ɓarawo ne, to kai menene? Sai ya ga mutum fa gidan da yake ciki na gwamnati ne, gida ne zai iya miliyan 100, miliyan 200, kawai sai ya siyo da kansa 300,000. Wai sai yayi a sai motoci sun kai na miliyan 300, wani ya zo ya sayo da kansa miliyan 3. Da haka ya tafi da waɗannan kuɗin ku za a ƙara ɗiba a ƙara siyan wasu. To gaskiyar magana, in ana so ƙasa ta zauna lafiya, wallahi sai shugabanni sun daina wannan sace-sacen.
Sannan duk wanda kuma aka san ya saci dukiyar al'umma, a kwato ta, a kwato ta. Idan shugabanni ba su yi wannan ba, wannan iya daga cikin abin da ya sa matasa suke shirya dole sai sun yi zanga-zanga. Za su ga kun canja mota, kun gina sabon gida, wasu kuma sun jo jirgi, wani an mai kuskuriri gida a biliyan kaza. Shi kuma talakan nan yana neman abin da zai ci kawai, abin da zai ci kawai yake nema ya rasa. Tsakani da Allah, a ce sai ka sai shinkafa 4,000, yar gida da muke da ita 4,000. Duk mutumin da yake da mata ɗaya da 'ya'ya biyar suna buƙatar shinkafa kwano ɗaya. To 4,000, abin da zai sarrafa ta duk talauciyan ya kasa mai 2,000. Dubu iya abinci ne. Ka gaya min mutanen da suke da arzikin da za su samu 10,000 kullum, suna ina? Suna ina? To kaga talaka ba zai jure ba. Kuma an daɗe ana faɗan maganar nan, duk wanda ya gaya muku sai ku ce maƙiyinku ne. Duk wanda ya ce muku a gyara sai ku ce maƙiyinku ne. Kuma ya za a yi a yadda Najeriya aslan take da arziki, shugabanni za su biyo su lalata ta har ma ta dawo ba ta da arzikin, har ta zama ƙasar tana rayuwa ne gaba ɗayanta akan bashi. Ku kuma kun dankare daloli da naira a gidajenku wanda ba naku ba ne, na ƙasar ne. Kamata duk wanda ya riƙe mulki a kalle shi ya fito da abin da ke hannunsa don a ceci wannan ƙasar. Amma in ba haka ba, wallahi talaka ba za su jure ba. Kuma duk wani policy da za a kawo Najeriya ba zai amfani ba, illa iyaka a da mana da subsidy. Wannan zai taimaka ƙwarai yadda ya kamata. Illa iyaka ya zanto cewa a shiga cikin harkar kasuwa, duk wani ɗan kasuwa da yake zalunci shi ma a hana shi. Wannan dalar da muke gani, naira nan da muke gani, ta fi mutunci a gurin mu a kimanta ta. Amma abin kunya sai ga wai an zo saboda tsabagen zalunci fa, wai akan matsalar da Najeriya za ta shiga, wai da zanga-zanga, wai sai a ringa zagin malamai, wai malamai su ne suka ce wai ai Muslim Muslim. Da malamai suka ce ai Muslim Muslim din, kun yi? Ba ku yi ba. Duk wanda yake a PDP, Atiku ya zaba. Duk wanda yake a APC, Tinubu ya zaba. Duk wanda yake a NNPP, Kwankwaso ya zaba. Waye ya bar ra'ayinsa saboda malamai sun ce ya zo ya yi yadda ya yi? Ko malamai sun sace mu kuɗi ne? Kuɗin Najeriya ta biyu ta hannun malami ne? Ai zanga-zanga. Ku shugabannin Najeriya, ku ne kuka sa ba hanyar da talaka yake ganin zai samu mafita sai a zanga-zanga. An muku wa'azi ba kwa ji, an muku nasiha ba kwa ji, an gaya muku kun ƙi yadda. Talakan nan ya rasa abin da zai ci, shi sa kawai ke so shi ma ya fito kawai a haɗu. Amma abin da ya sa malamai suke cewa kada a yi shine dan kar wannan zanga-zangar su ƙaga mana bala'in da ya fi na yanzu. Biyu kenan, dan kan shugabannin ƙasashen waje, maƙiyanmu na waje, su yi amfani da wannan zanga-zangar su haifar mana da bala'i. Shi sa ake cewa abu a hankali. Amma akwai hanya mai sauƙi in muka biyo ta. Mu ma talakawan da laifinmu. Kana ganin nagartacce, ana baka taliya, ana baka omo, har kwalin ashana in aka ba mutum sai je ya zaɓi wanda bai cancanta ba. Mu sa mutanen da suke na gaske ne a gaba a 2027, ƙuri'an mu ta zama ta ƙwatar 'yanci ce, ba ta karɓar kuɗi ba ce. Duk wanda muka sa a gaba, wallahi sai mun kawo shi da izinin Allah, da izinin Allah. Amma sai mun yi jagoranci, mun yi shugabanci, mun yadda a faɗa, a sa mutane a gaba. Wane muke so, ba wai don son zuciya ko don gaba ko don ƙiyayya ko don hasada ba. A'a, wane muke so. Wannan wanan talakawa su shi a gaba da ajandojinsu da tsarinsu da abin da suke so a yi musu, wallahi za su kawo shi, kuma dole sai yayi, dan ya san in bai ba za su ƙara mai da shi inda ya fito. Wallahi bari na gaya mu, ƙasar nan tana buƙatar addu'a, tana buƙatar addu'a, dab take da tarwatsewa in dai za a ringa yin irin waɗannan abubuwan. Hanyar da za ta hana ƙasar nan tarwatsewa shine shugabanni su gyara, su zama masu tausayi, su zama masu jin kai. Talaka suna cikin musifa, suna cikin bala'i. Malam, ka ba mutum shinkafa kwano 2, kaga kamar zai ma sujjada. Na ba wani shinkafa da kwano 2 ba, ya ce rabon da ya ce ya kai wata ɗaya.
Shinkafa da mai da yaji ya fota ɗaya bai ci ba. Amma ku talaka suna ganin kuna cin abin da kuka dama, kuna shan abin da suka dama, ƴaƴanku suna zuwa su birthday, su waye, su sa a social media, talaka yana kallo da dukiyarsa, kuma ku ɗauka cewa talakawa za su haƙura. Ba za su haƙura ba. Illa iyaka mu gaya musu gaskiya cewa su yi haƙuri da wannan zanga-zanga, su yi haƙuri, ba wai dan wani dalili ba, sai dan kada maƙiyan ƙasar su je su sata a cikin musiba, maƙiyan arewa, maƙiyan musulmi su sa arewa a cikin musiba, dan kar wanda bai je bai gani ba a fasa shagonsa, a daki wanda aka ga dama, a sari wanda aka ga dama. Wannan shine dalili kawai. Amma tabbas duk abin da ya faru, wallahi shugabannin Najeriya tun daga 1999 har zuwa yau, wallahi da sa hannunsu a cikin bala'in da zai afku a Najeriya, in ya afku Allah ya kiyaye. Ba wanda ya zo exonerating kansa. Kun ɗebe kuɗaɗen mutane, kun tara su, kun mai da su daga su sai 'ya'yanku, bayan muna da haƙƙi. Wannan ba shine rayuwar da ake yi. Talaka an kai shi bango, wallahi wani kaga halin da yake ciki sai kai kuka, sai ya kai kuka. Kaga mutum yana da cuta ba zai iya maganinta ba, sai an taimake shi, sai an taimake shi. Allah ta'ala ya tsare mu, Allah ya ba mu shugabanni na gari, Allah maɗaukin sarki ya fitar da mu daga halin da muke ciki. Duk wani wanda yake da sa hannu a cikin jefa talaka cikin wannan bala'i, idan mai shiryuwa ne Allah ya shirya shi, in ba mai shiryuwa ba ne Allah ya mana maganinsa da abin da ya ga dama. Allah ya mana maganinsa da abin da ya ga dama, saboda bala'in yayi yawa, yayi yawa. Kuma duk wanda ya zo shugabanci kowa ɓarawo. Allah ta'ala ya ce am tas'aluhum ajran, ya ma'aikin Allah ko kana tambaye su lada ne? Idan ka zo kana karantar da su, kana kiran su ga addini, shin kana sa musu tarar kuɗi ne su baka? Fahum min magramin mufqalun, sai suka zama wannan tarar da kake sa musu ta nauye yadda su ga yin imani, sun kasa yin imani. To kaga ba haka ba ne. Manzala baya tambaye su komai, shi manzala sai salama sai dai a zo gurin sa a karɓa. Da baya wanda ya mutu sallah in ana bin sa bashi, amma da ƙarshe ce duk wanda ake bi bashi a zo shi zai biya sallallahu alaihi wasallam. Am indahumul ghaib, ko suna da sani ne na gaibu, suna da wani ilimin gaibi. Fahum yaktubuna, da suke rubutowa daga cikinsa, ma'ana suke rubutu abubuwansu. Malam ya ce wal ma'ana fi dhalika, abin da wannan yake nufi, annaka ya Muhammad tad'uhum ila Allah bila ajrin, ya ma'aikin Allah kana kiransu zuwa ga hanyar Allah ba tare da neman lada ba a wajensu, baka cewa su baka komai. Ta'khudhu minhu, da za ka karɓa daga gare su. Bal tarju thawaba dhalika inda Allah ta'ala, kadai kana neman yaddar Allah ne a cikin abin da kake na da'awa. To kuma da'awa da ke ganinta wallahi sai ka yi ta saboda Allah. Hatta wannan zagin malaman da ga ana yi, akwai malaman da suke zuwa su zubarwa da malamai kima. Ta ina malami zai je? Yau ka je yan takara ne guda uku, ka je gurin wannan ka mai addu'a ka ce Allah ya sa ya ci, ka koma gurin wannan ka ce Allah ya sa ya ci, ka koma gurin wannan ka ce Allah ya sa ya ci, me kake nufi? Dan Allah wannan daidai ne? Kaga ita kanta addu'ar taka akwai matsala. Kuma wace addu'a ce sai an ɗauka a waya, sai an yi a fili? Inda gaske ne kana son mutum, je cikin dare a cikin sujuda kamar addu'a mana. Mataimakin shugaban Izala na ƙasa, ina jin sunansa Malam Abbas Jega. Idan wani ɗan takara ya zo gurin sa ya ce mai malam ina so zaka mun, ina neman addu'a Allah ya sa in yi nasara, in har ya yadda zai ma wannan addu'ar, to idan na biyu zai sai ce a'a, wane ya zo ya nemi addu'a ta Allah ya bashi nasara, na kai ba zan yi ma addu'a ba, amma Allah ya baka bana bakin ciki. A to na yi wannan addu'ar, misali a ce takara ce a Kano, sai ne wa Al'amin addu'ar Allah ya bashi gwamnan Kano, kuma na zo ne wa Al'aramma addu'ar Allah ya bashi gwamnan Kano, ko mutum ɗaya ne. Malam bana contradicting kaina. Ita wannan da'awar sai ka yi ta dan Allah. Shi sa baya yadda za a yi kai wannan da'awar baka aiki baka sana'a, ba zai yiwu ba.
Dole ka zama kana da aiki, dole ya zama kana da sana'a, kana da hanyoyin da kake bi ka samu kuɗi don ka ci abinci, don ka kula da rayuwarka. Amma ka zauna ba sana'a, babu aiki, kawai sai dai gurin wannan ɗan siyasan da gurin wannan ɗan siyasan da gurin wannan ɗan siyasan, ba dole a zagi malamai ba. Shi wannan ɗan siyasan ma in ya taɓa musulunci za ka iya mai magana? To wannan ba daidai ba ne. Dole malami ya zama yana da aiki, dole ya zama yana da sana'a, dole ya zama yana da hanyoyin da suke samun abincin da zai ci. Wa'annan 'yan siyasar ba abin da za su ma sai landa ka ɓata da su, in ka sake kayi mu'amala mara kyau da su, su tona ma asiri. Kuma wai wace dole kowane malami sai ya yi kuɗi? A ina ka faɗa? Magabatan mu wasu na da kuɗi, wasu ba su da kuɗi. Irin su Abdullahi ibn Mubarak suna da kuɗi, amma daga ciki ba su da kuɗi. Wace dole sai ka ji daɗi a duniya? Ba wanda ya faɗi wannan. In Allah ya tsaro maka ji daɗi, ka ji daɗi. In Allah bai tsaro ba, ka zo na haka, haka Allah yake sanya ganka. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Amma zubarwa da da'awar mutunci da zubarwa da kai mutunci, wannan bai dace ba. Wannan bai dace ba, ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Kullum kana tare da 'yan siyasa. Ka je gurin ɗan APC, ka je gurin ɗan PDP, ka je gurin ɗan NNPP, aina ko mu'amala ta kama kai da su, ka yi mu'amala cikin izza da karamci. Kar ka yadda wani ka roƙe shi kuɗi a cikinsu. Kar ka yadda wani amana, abu na amana ya taso kai musu rashin amana. Kuma in ba mu'amala ta zama dole ba, ba sai ka yi ta ba. Shi sa za a yi muku sharri a ce an ba ku miliyan 16. Wani malami ne ke da wani kima da za a ba shi miliyan 16? Yan siyasar da gidan gwamnati za a gaice ku addu'a, duk 50,000 50 za a ba ku 50 fa. Wai shi ne zai, wai mutumin da ka mai addu'a ma ya kasa baka 100,000, wai shi ne zai baka naira miliyan 16. Su kuma waɗansu malamai suna nan gefe, su gani suke ya ana magana suwa ne, ya kullum za a ce suwa ne, bayan mu ma malaman nan ne. Da haka duk ra'ayin da malamai suke akai, su kuma sai zo saba. In kun ce zanga-zanga bai kama ba, sai da ya halatta a yi, wai shi dole sai ya saba wa can. In an isa a kawo aya, a kawo hadisi, ka tambaye shi in malami ne, da aya da hadisi kadai ake gina hukunci a shari'ar musulunci? Da aya da hadisi kadai ake gina hukunci? A'a, shi ya saba ne saboda waɗancan su ake labarin su, komai za a yi su za a nema, shi ba za a neme shi ba, kuma shi ma yayi karatu. Haka Allah ya kaddara ma akan makalla, wani zai shahara, wani ba zai shahara ba. Kuma shahara ba ta nuna wanda ya shahara ya fi wanda bai shahara ba. Wani yana nan a ɓoye ba wanda ya san shi, amma yana da kima a wajen Allah. Ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba? Yace da za ga mutum in ya zo ƙofa ma ture shi za a yi, amma law aqsama ala Allah la abarra, da zai rantse Allah zai abu, sai Allah ya kuɓutar da shi yayi wannan abu. Irin wannan mutanen da wani zai zo ya ce nan da minti 30 Allah zai yi ruwa, nan da minti 30 ba hadari, sai dai ga ruwa. Shahara ba ita ce ɗaukaka ba, ba ita ce matsayi a gurin Allah ba. Shi Allah kawai matsayi a gurinsa, inna akramakum indallahi atqakum. Wata shaharar ma fitina ce, fitina ce. Allah ta'ala shirya da mu. Sai Allah ta'ala shi am indahumul ghaib, ko suna da ilimin gaibi a tare da su ne? Fahum yaktubuna, da suke rubutowa daga wannan. Waɗansu malamai sun fassara al-ghaib da lauhil mahfuz, ko suna da ilimin lauhil mahfuz ne inda aka rubuta komai, su ma suke gano ruwa daga can sai su rubuta.